Ya za a ce annabi Muhammad shine awwalul musulmi? To da wannan ne waɗansu daga cikin sufaye suke kafa hujja cewa annabi shine farkon halitta, wanda wannan kuskure, cewa farkon abin da aka halitta a duniya shine hasken annabi Muhammad, daga nan aka halitta shi, wannan kuskuren zance ne. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami, kamar yadda hadisi ya tabbata. Allah ya ce da alƙalami yi rubutu, alƙalami ya ce me zan rubuta? Allah ya ce rubuta duk abin da ya faru a duniya har ya zuwa ƙarshen ta. Alƙalami ya ci gaba da rubutun abin da aka. Amma a cikin mutane farkon halitta shine annabi Adam. An wani ko? To amma sai su ce farkon halitta shine annabi Muhammad. Da aka ce me hujja, sai su kawo wannan ayar. Dan Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To wannan awwaliya ce ta shine farkon musulmi cikin al'ummarsa, dan kowane annabi sai ya fara yin imani sannan a gani ayi koyi da shi. Amma ba wai aliyya awwaliya ce ta farkon halitta ba. Ina ba da an fahimta. In ba haka ba Annabi Musa ya faɗa haka, shi ma sai zama farkon halitta kenan. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Annabi Musa ma faɗa haka, to farkon halitta ne shi ma? Kaga dole a ce shine farkon mu'mini cikin al'ummarsa ko? To nan ma annabi Muhammad shine farkon mu'mini cikin al'ummarsa. Wannan shi dace da shari'a kuma shi dace da hankali. Domin idan ka ce shi ne farkon halitta, ya ci karo da shari'a, ya ci karo da hankali. Domin a shari'a dai gashi an nuna mana farkon halitta alƙalami, in a cikin mutane ne annabi Adam, an halitta shi kan zira'i 60, tun da kansa ake rage halitta zuwa yau, ake rage tsawon halitta zuwa yau. To kuma za a shigar da mutane aljanna cikin wannan halitta ta farko ta annabi Adam. Ina fata an fahimta, kowa tsawon sa ne zira'i 60. To idan ka zo kuma bayani, su da kansu sai su zo bayani na bayanin manzon Allah a cikin daren Maulidi, ta ce shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan wane ne, dan wane ne, dan wane ne, dan wane ne, dan wane ne. To wannan dan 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 da aka samu har jeri nawa, to kuma shine kuma farkon halitta. To ya aka kuma farkon halitta kuma ya zama dan wani? Kaga hankali ba zai karɓi wannan ba. Domin duk wanda aka ce yi mana tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da idan kana itikadi shine farkon halitta sai ka ce kawai shine farkon halitta, sai kai shiru. Kaga ba magana iyaye kenan da za ka kawo. Amma a ce waye ma yanzu ka ce Abdullahi, kakansa Abdul Muttalib, waye Hashim, waye kaza, har ka tafi ka tafi. Waje da mahaifiyarsa Amina bint Wahab, kaza kaza ka tafi. To ya aka yi zama farkon halitta kenan? Dan lallai ba yadda za a yi wani mutum mai lafiyayyen hankali ka zo ka same shi suna tafiya da ɗansa, ya ce wani ɗana ne na haife shekara ta kaza, sai kuma kai masa tambaya ta biyu ka ce kai da shi waye girma wani? Ka kafa zai yiwu ba. A hankali ne ba za ka karɓi wannan ba. Da ka faɗa haka zai sake kallon da kallon da shi kuma shi yanzu ya ga wani mataki zai ɗauka da ya rabu da kai lafiya. Lallai ba zai yiwu ba. To dai wannan wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana siffanta shi ne da abin da Allah ya siffanta shi da shi. Wato ƙarfin soyayya da aka ce aiwa annabi bata baka dama na ka jingina masa duk abin da kaga dama ko kake so ba da sunan soyayya ko girmamawa. Sai da abin da Allah ya tsara shi ake girmama annabi da shi, kuma Allah ya tsara ta hanyar haka ne ake nuna so ga annabi. To galibi waɗanda suke tafarkin bid'a ba sa gane haka, sai su ga soyayya za ta sa ko me so ga dama su faɗa wa annabi, wanda ko ba haka ba ne ba. Ko soyayya za ta sa ko wace irin sufa sai ga dama su bai, wanda ko ba haka ba ne. Bakinka da ayyukanka duk an riga an musu linzami da dabaibayi da nassoki na alqur'ani da hadisi, ba za ka faɗa abin da ka dama sai abin da nassi ya dakatar da kai. Allah fahimtar da mu.